Nous sommes en train de mettre l'accent sur les différents
Shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya bayyana cewa ana shirye-shiryen buɗe makaranta ta musamman ta koyar da ilimi na fasaha ko kuma mu ce na kimiyya na kirkire-kirkire da wasu abubuwa domin nuna ma ƙasashen duniya kan cewa Allah ya yi mana baiwa kuma muna da basirar da za mu yi duk abin da ya kamata domin mu rayu gabaki ɗaya. Za mu shi ƙarin bayani da kuma abin da wannan magana take nihi da wasu muhimman labarai namu na cikin gida. Tashar Zinder TV Benka ce ta ɗauki nauyin shirya mana wannan labarin, saboda haka muna tunatar da mai kallon da sauraron mu idan bai yi subscribe ba, muna tunatar da shi da ya danna domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo da kuma ba mu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu inganci akan abin da ya shafi ƙasashen mu. Idan muka fara da batun na farko, Niamey an gudanar da wata sallah ta kunutu ba don komai ba domin roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare ƙasar mu da kawo mana ci gaba masu matuƙar muhimmanci da inganci da ma kare ƙasar mu da al'ummar ƙasar mu gabaki ɗaya. An yi haka ne bisa cikar shekara 100 da Niamey ta yi na amsar ragamar jagoranci na jihohi na ƙasar gabaki ɗaya ko kuma zama capital. Gwamnan jiha na Niamey da sauran makarrabai na gwamnatin CNSP har ma da wasu ministoci sun halarci babban masallacin da yake tsakiyar gari ko kuma mu ce masallacin Kadafi wanda yake babban wato wanda yake cikin babban birnin ƙasar wato Niamey, kamar yadda za mu gani a cikin wannan bidiyon.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب.
التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. آمين يا رب. آمين ثم آمين. اللهم آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Salamu alaikum, Malam Siraji. An iso ko? Insha Allah muna tare da su, muna nan masallaci babba. Wurin addu'a, insha Allah. Mun sana da shi.
Nous sommes en train de mettre l'accent sur les différentes écoles qui forment des ingénieurs pour que nous ayons de la matière. Et c'est là que
Farin ciki dai bisa wasu kalamai da shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi wanda suka yamutsa hazo, wanda ake ta yaɗa su domin isar da saƙo na farin ciki ga al'ummar ƙasashenmu. Shugaban ya bayyana cewa ƙasashen na AES ko kuma ƙasa, wato buɗe makaranta ta musamman ko manya-manyan makarantoci wanda za a ringa horar da matasan ɗalibai domin su koyi ilimi na ƙirƙire-ƙirƙire da basira domin gina ƙasashenmu, musamman ma a nan da shekaru masu zauwa. Kowa ya sani dai ƙaramcin masana ko kuma masu ilimin kimiyya ta zamani shi ya sanya ƙasashen duniya suka yi gaba suka bar mu a baya. Shugaban ya bayyana cewa ana shirye-shiryen buɗe manya-manyan makarantu wanda za a zuba ɗalibai da dama domin ya kasance ilimi na kimiyya da zamani ma gabaki ɗaya ya zamanto ruwan dare ga, wato akan al'umma namu na Afirka. Kuma ba shakka idan har hakan ta kasance, to za mu fita daga cikin kowace irin barazana. Za mu nuna ma ƙasashen da suke ganin cewa mu ba kowa ba ne ba, cewa Allah ya yi mana komai. Basirar da ake takama da ita, mu ma Allah ya yi mana. Duk wani abin da ake buƙata domin a rayu, Allah ya yi ma al'ummar Afirka. Shugaban ya bayyana cewa wannan babban abu ne kuma abu ne wanda ya kamata mu yi farin ciki da shi. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ya ce za a buɗe jami'o'in, kuma idan aka buɗe jami'o'in ƙofa a buɗe take. Wannan yaƙi ne na Afirka gabaki ɗaya da ma baƙar fata a duk inda suke a faɗin duniya, kamar yadda shugaban ya bayyana ma 'yan jarida a wata zantawa da ya yi.
Nous ne luttons pas pour le Burkina Faso tout seul. Nous luttons pour l'Afrique. Nous luttons pour l'homme noir.
Wannan yaƙi ne da muke yi domin Afirka gabaki ɗaya, ba wai yaƙi ba ne wanda ya taƙaita a iya Burkina Faso kawai ba. Ba ma iya Afirka kawai ba, har ma da baƙaƙen fata duk inda suke a faɗin duniya. Wannan yaƙi ne wanda yake da alaƙa da su. Yaƙi ne na ƙwace naman da yake bakin maƙiyanmu ko kuma mu ƙwace rayukanmu daga hannun masu ƙoƙarin cinyewa. Babu wani abu wanda zai sanya mu saurara, kamar yadda shugaban ya bayyana. A shirye muke mu yi alaƙa ta kasuwanci ko kuma wata harka ta diplomasiya da koma wane ne, amma wanda zai zamanto yana martaba tsarinmu da girmama mu da bin dokokin da muka shimfiɗa domin tafiyar da rayuwarmu. Ya bayyana farin cikin shi bisa irin goyon bayan da ya samu daga bayan matasa wanda suke tare da shi a kowane lokaci ake ta faɗi tashi tsakani ba tare da an samu ɓaraka ba, kuma ya bayyana farin cikin shi bisa yanda al'ummar Afirka suka fahimci manufa, kuma fatan shi shine a ci gaba da bayar da goyon baya. Burin shi shine buɗe idon 'yan Afirka a duk inda suke a faɗin duniya. Ya ce zai yi amfani da wannan damar har sai lokacin da ya ga an ci gajiyar wannan yaƙi da ake yi na ganin cewa an fitar da ƙasashen Afirka gabaki ɗaya daga cikin mummunan yanayi, an mayar da su kan tsari ko madaidaicin tafarki wanda za mu rayu kamar yadda ƙasashen duniya suke tasu rayuwar.